Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Babul hadi ashara, babi na 11. Babu man nama an salatin, babin nan da ke karantar da mu man nama anis salati, wanda ya bacci bai yi sallah ba, au nasiyaha, ko ya mance ya yi sallah a cikin lokaci, mantawa ya yi. Mun gane? Ina hukuncinsa, zai yi wannan sallar ko ba zai yi ba? Shine abin da babin zai karantar da mu. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن ابن مسيب عن ابن مسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قفل من غزوة خيبر. Lallai manzo Allah lokacin da ya dawo daga ghazwatu Khaybar, yaƙin Khaybara. Anan an ce Khaybar, a wani riwaya yaƙin Mu'ta, yaƙin Mu'ta. Fasara lailatan, sai tafi a cikin wata dare, hatta iza adrakna alqara, har wato kara alqara, adrakna alqara, wato gengedi ya kama mu, alqara annu'as, bacci ko gengedi ko an rasa, sai annabi ya yada zango. At-ta'ris shine an-nuzul fil laila. Mun gane ko? A yada zango ba domin wai ba domin wannan ba, sai don gajiya da kuma don bacci yayi nauyi. Shine wato an-nuzulu lilistiraha, shi ake ce da shi at-ta'riz. Mun gane ko? Wakala li Bilalin, ya ce wa Bilalu, ikla lana layl, ka wato jira mana dare, ka jira mana dare lokacin sallah asuba. Qala fa ghalabat Bilalan aynahu, idan dunan Bilal sai suka rinjaye shi. Wa huwa mustanidun ila rahilatihi, Bilal yana jingine da abin hawansa. Falam yastaykiz, bai iya falkawa ba. Falam yastaykiz an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi bai farka ba, wala Bilalun, Bilal ma bai farka ba, wala ahadun min ashabihi, babu kuma mutum ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya farka. Hatta idza darabatkum shamsu, sai da zafin rana ta buge su, fakana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama awwaluhum istikazan, sai annabi ya kasance shine farko wanda ya fara falkawa. Fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sai ya tashi. Faqala ya Bilalu, sai ya ce ya Bilal. Faqala akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsika bi ummi wa abi ya Rasulallah. Yace abin da ya riƙe mu maka rai har ya saka kai baccin na, wallahi ni ma shine ya riƙe min raina. Eh, ma'ana la talumni, kar ka zarge ni ya Rasulallah. Eh, mutum dangane da matsalar bacci babu zargi. Ina fatar mun gane. Bi abi anta wa ummi, fansarka ya zame mahaifina da mahaifiyata. Faqtadu rawahilahum, sai suka tu mana sai suka kora ababen hawansu shay'an ɗan kaɗan suka masa. Summa tawadda'a annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sai yayi alwala, wa amara Bilalan, ya umurci Bilal ya kira sallah. Fa aqama lahumus sala, yayi musu ikama, yayi ikama, yayi sallah. Wa salla bihim subha, annabi yayi musu sallar safiya. Falamma qada salata, ya inda annabi ya idar da sallah, qala man nasiya salatan falyusalliha idza zakaraha, wanda ya manci sallah sai ya tuna ta, to ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta. Fa inna Allah ta'ala qala wa aqimis salata li dhikra. Allah ya ce ku sai da sallah domin tunawa. Mun gane ko? To a nan kaga li dhikra aka ce, kuma kira'a da muke karantawa fa wa aqimis salata li zikri. Amma kun ga wannan riwaya da ya zo da li zikri din kuma riwaya ce shazza. Kun gane?
Qala Yunus, Yunus ya ce wa kana ibn Shihabin yaqra'uha kadhalika, aqimis salata li dhikra. Mun gane kira'ar Abdullahi dan Mas'ud ne. Kala Ahmadu, Imamu Ahmad ya ce kala Ambasatu, Ambasa ya ce ya'ani an Yunusa, ya karɓo daga Yunusa fi hadhal hadisi li zikri. Yace da wannan hadisi din ya ce wa aqimis salata li dhikri, aqimis salata li dhikri, a madadin li dhikra din. Qala Ahmadu alqara an-nu'as, alqara ƙara ɗin nan shine an-nu'as, nu'as shine bacci. To kalmar aqimis salata li dhikri, wannan riwaya na Ambasa ya saba wa wancan riwaya din, kuma waɗancan su ne huffaz. Ina fatar mun gane. To don haka riwayar tunda ya saba wa ausak, sama da ausak, sama da wato waɗanda suka rawaito wannan li dhikri, ya zamanto shaz kenan. Mun gane? Riwayar Ambasa daga Ibn Shihab daga Yunus ya zamanto shazi saboda ya saba wa wancan riwaya din. Wancan riwayar kuma dama tana cikin littafin Imamu Muslim, tana cikin Ibn Majah da Nasa'i da Tirmizi da Baihaqi. Kamar haka Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi magana mai ɗan tsawo a kai a cikin littafin Irwa'ul Ghalili fi Takharij Ahadisi Manaris Sabil, sharha na Manarus Sabil ko? Na'am. Muwasil ko?
نعم.
حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي كنا.
نعم.
حدثنا أبان حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة في هذا الخبر أدنغني دوانا لاباري نتفيا. قال يتي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحولوا عن مكانكم، كدن تاشي كبر wannan gurin naku.
نعم.
A riwayar Imam Malik da yake cikin Muwatta ba annabi ya ce fa inna biha shaytan, akwai shaydanu a wannan gurin, su suka sa kuka yi bacci aka gagarar farkawa. Mun gane ko? Idan mutum ya yi bacci, wato ya aqudu shaytan ala qafiyati ahadukum salasu uqudat, ba haka ba? Kulli uku shaytan yake, sai ringa ce maka nam lailatun tawila, nam kai bacci, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya ingantacce. Don haka annabi ya ce tahawwalu an makanikum, ku tashi ku kaura ku dan masa daga wannan gurin naku, allazi asabatkum fihi al-ghafla, wadda ghafala ta same ku. Qala fa amara bilalan, Bilalu bin Raba, sai annabi ya umurce sa fa azzana, sai ya kira sallah. Kaga kenan jawazu fihi istihbab al-adhan li salati al-fa'ita.
نعم.
Ko ba haka ba? Wa aqama wa salla, yayi ikama wa salla, ay wa salla bihim annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi musalla. Wannan Imam at-Tahawi ya kawo shi a cikin Sharhul Asar, Sharhu Ma'anil Asar, Sharhu Ma'anil Asar mai mujalladi 4. Imam al-Baihaqi shi ma ya rawaito dukansu daga Aban da wannan lafazi din. Mun gane ko? Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda Sijistani ya ce rawahu Malikun, Imamu Maliku bin Anas ya rawaito wannan hadisi. Wa Sufyanu bin Uyayna, da malamin nan na Makka Sufyanu bin Uyayna, wal Auza'i, da malam Auza'i. Mun gane ko? Eh, shi ma yana daga cikin fukaha na wato mazahib. Amru bin Abdurrahman ko? Amru bin Abdurrahman. Wa Abdurrazzaq, da Abdurrazzaq, an Ma'mar, daga Ma'mar, wa Ibn Ishaq, da Ibn Ishaq ar-Rahawayhi kenan. Lam yadhkur ahadun minhum al-adhana fi hadisi az-Zuhri, babu wanda ya ambata azan a cikin hadisin Zuhri haza. Wa lam yunsid wa lam yusnid minhum illa al-Auza'i, babu wanda ya jingina wannan zuwa ga Imam Zuhri Sai dai al-Auza'i, Imam al-Auza'i ne wato ya jingina masa. Wa Abanul Attar, Abanul Attar kuwa an Ma'marin, daga Ma'mar ya karɓo wannan hadisi ɗin. Mun gane? A cikin wannan hadisin akwai abubuwa biyu da za mu faɗa kawai. Abu na farko, ya tabbata a sai kenar idan mutum ya yi mantuwa ko ya yi bacci a sallah, in mutum ya yi bacci har lokacin sallah ya fita, na'am, in ya farka a lokacin da ya farka nan, wannan lokacin shine lokacin sallah. Kun gane? To na biyu, shin yana halatta daga lokacin da ya farkan ya ɗan jinkirta ya yi wani abu ko baya halatta? Ba ku gane ba? Shin ya misali yanzu in aka kira sallan azhar, daga kira sai shiga, ai muna ɗan wasu nafilfili. To shin idan ya farka zai iya yin nafila kafin ya yi farilla ɗin? Shine tambaya. Ma'ana zai iya wani jinkiri? Babu? To ku duba. Fahawwalu tahawwalu am makanatikum alladhi tahawwalu faqtadu a can ku dan tashi ku masa. Sun yi ne ana yin jinkiri ko babu? Kenan za a jinkirta ko ba za a jinkirta ba? Baka gane fikin ba ko kace kai?
Na gane, amma wancan saboda dalili ina ganin kamar nan ya ce a can akwai shedanu a wuri.
Eh.
Kai inda ka tashi kana da garantin shedan ne tare ka wuri.
Kwarai, to me yasa ka baccin kai?
Wato jinkirin laruri ke.
Yawa, shi malam al candal ya nisban ka yake ne a candal candau?
Candalawi.
Candalawiyu. Kai kai kai, candalawiyu ne kai candal. Wannan larabcin kar Laraba su tambaye mu hakkinsu. Ina fatar mun gane ko? To wannan Imamu Shafi'i yana ganin cewa babu laifi dan za a dan iya jinkirtawa ɗan kaɗan, jinkirin da ba mai yawa ba. Kuma hadisan da za su zo a gaba ma ai za su gaya mana ana yin nafila, don Annabi ya ce musu ma har su yi nafila na rakata alfajr. Mun gane ko? Kuma ga hadisin da yake cikin Muwaɗɗa, Abdullahi dan Abbas da ya makara, na'am, da ya makara ya tashi har rana ya fito, sai ya je masallaci ya ga an idar da sallah, sai sallansa, sai da ya yi raka'ata alfajir tukunna kafin na ya tashi ya yi nafila, kafin na ya tashi ya yi sallar asuba. Mun gane? To kaga wancan amal ne min amalis sahaba. Haka ne? Wadda kuma dama amalus sahaba yana fassara mana aslun nusus ko? Barakallahu fikum. Na'am. Haddasana Musa bin Ismail, har yanzu at-Tabuzaki ne. Haddasana Hammadu bin Thabit al-Bunnani, Hammad bin Zaid ko? Hammad bin Salama ne wannan to. Eh, tabbas wannan Hammad bin Salama ne, ku kula da kyau. Ku duba Musa bin Ismail at-Tabuzaki, mutumin Tabuzak ko? Haddasana Hammadu sai an Sabitin al-Bunnani, kenan raye wani Hammad ne wannan? Hammad bin Salama ne, ba bin Zaid ba ne. Kun gane? Sai da hankali fa. Hammadu shine Hammad bin Salama. Mun gane ko? Don Musa bin Ismail al-Mankari Shine wanda yake yin riwaya daga wajen Hammad bin Salama. Mun gane? An Thabitin al-Bunnani, daga Sabitul Bunnani, an Abdullahi bin Rabah al-Ansari ya ce haddasana Abu Qatada annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana fi safarin lahu. Annabi ya kasance a wani tafiya da yayi, famala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa miltu ma'ahu. Annabi ya karkace, ni ma na bishi, na karkata tare da shi. Faƙala undur, in ji shi waye? Annabi ya ce masa undur, ka saura, ka duba. Fakultu haza rakibun, haza rakibani, duba wannan mahayi ne guda, wannan kuma mahaya ne guda biyu. Haula'i thalasu, waɗannan kuma salasatun, su uku ne. Hatta sirna sab'a, har sai da muka kai mutum bakwai. Mun gane? Fakala ihfazu alaina salatana. Annabi ya ce to ku kula mana salatana da sallar mu, ku kula mana da sallah, lokacin sallah, yani salatal fajri, lokacin sallar safiya. Faduriba ala adhanihim fama aikadhahum illa harru shams. Sai aka buga bacci a kunnuwarsu, mana sai suka yi bacci dukkan mutum bakwai ɗin nan. Kaga dai ikon ba, ka san gajiya, in ka gaji sai ka ji bacci ya ɗauke ka ba da sanin ka ba. Mun gane ko? Faƙala a wannan lokaci ɗin faƙamu fasaru, sai suka tashi, fasaru sai suka tafi hunayya, wato ɗan ƙaramin tafiya, kalilan, wato guri na ɗan lokaci kaɗan. Mun gane ba? Hunayya na ɗan lokaci kaɗan. In muka je kitabu sala a cikin littafin Sahihu Muslim za mu ga wannan kalma ɗin ko? Hadisin Abu Hurairata. Fasakata hunayya. Ya ɗan jinkira na kankanin lokaci. Summa nazalu, sa'annan suka soko, fatawadda'u, suka yi alwala. Wa azzana Bilalun, Bilal ya yi kiran sallah, fasallau, sai suka yi sallah raka'atayil fajr, suka fara da raka'atayil fajr. Summa sallau fajra, sai suka yi sallar safiya. Wa rakibu, suka hau abin hawansu. Faqala ba'duhum li ba'din qad faratna fi salatina. Sai sashi suna faɗa wa sashi kad faratna fi salatina, kai mun yi sakaci a sallar mu. Kalmar farata shine wato qasarna. Mun gane ko? Wato mun samu iktisari, mun yi mai kenan, mun yi sakaci ko? Mun yi sakaci, ba mu kula da lokacin sallar mu ba. Faƙalar Nabiyu sallallahu alaihi wasallama innahu la tafrita fi nawm, ai babu sakaci in saboda bacci ne. Innama tafritu fil yaqaza, sakaci kan mutum yana ido biyu har lokacin sallah ta yi bai yi sallar ba. Fa iza saha ahadukum, idan ɗayan ku ya rafkana an salatihi, bai samu yayi sallah ba, falyusalliha, ya sallace ta, hina yadhkuruha, lokacin da ya tuna ta, wa min al-ghadi lil waqt, haka nan kuma gobe a lokacin nan sai ya biya ta. Mun gane ko? Gobe a wannan lokacin sai ya kiyaye sallar gobe ya yi ta a lokaci, sa'annar kuma sai ya biya tare da wannan. Kun gane? Kun gane?
Fahimta ba.
Yau da asubar yau sai ka tashi ka makara, baka samu damar yin wannan sallar ba a lokacin yanzu. Ina fatar mun gane. A lokacin ta kenan ita sallar asuba ne. Har can sai da rana ya fito irin ƙarfe 10 ko 11 haka, an kusan azahar sai ka farka. To.
A wannan lokaci sai ka tashi sai ka yi sallah ɗin. To washe gari gobe don Allah ya sa ka tashi sallar asuba, kuma a lokacin sallar asuban ka tashi, to sai ka yi sallar asuban alhadira. Sanar wancan alfa'ita ɗin kuma sai ka sake maimaita ta a yau a lokacin don ka samu albarkan lokaci ɗin. Kun gane? Amma wannan istihbaban ne fa. Wa kullu ma tu'ad, wa kullu ma menene tu'ad minhu alfa'ita fa hiya fadila ko mustahabbiya ce. Mun gane wannan? Karatun yana nan kasa kasa, ba da nisa ba ne ba ma. Shi yasa al'abadi yake cewa shi bai samu daga cikin fukaha, daga cikin fakihai ba, wanda ya ce wannan wajibi ne har yanzu. Ya ce a iya bincikensa, ce iya abin da ya sani kawai mustahabbi malamai suke cewa mustahabbi ne istihbaban liyahriza fadilatul waqt, saboda ya samu falalan lokaci din fil qada'i inda musadafatil waqti, don ya samu falalan wannan din, wallahu a'lam. Ibn al-Munzir ya ce wal hadisu akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fito da wannan hadisi atamma minhu, amma cike sama da wannan. Wa akhraja an-Nasa'i wa Ibn Majah tarfan min Ibn Majah da Imam an-Nasa'i sun fito da shi. Mun gane ko? Eh, hadisi ne wanda yake da asali daga cikin Bukhari, daga cikin Muslim. حدثنا علي بن نصر حدثنا وهب بن جرير حدثنا الأسود بن شيبان حدثنا خالد بن سمير قال قدم علينا عبد الله بن رباح الأنصاري من المدينة، يا غباتو كم غرمو واتو مدينة. وكانت الأنصار تفقهه، lansarawa kuwa sun kasance tufakkihuhu, suna gani, suna wato fahim, suna ɗaukansa wato fakihi ne sosai. Fahaddathana sai ya ba mu labari. Kala ya ce haddasani Abu Qatada al-Ansariyu, sahabin manzo Allah ko farisu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai yin gadin manzo Allah. Kala ya ce ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaish, annabi ya aika rindina al-umara'i, jaish al-umara'i bi hadhihi al-qissa. Yace kai wannan kissar fa da muka ce a jaish al-umara'i ne. Wace yaƙin ne ake ce jaish al-umara? Na'am, ayyu ghazwati yuqalu laha jaish al-umara? Ba mu san, amma mun san ghazwatu Mu'ta ko? Ghazwatu Mu'ta wadda ta sababta ghazwatu Tabuk. To wannan ghazwatu Mu'ta ita ake kiranta jaishul umara, ana kiranta jaishul umara. Ko a tarihi in ka je aka ce jaishul umara a cikin littattafan sira, to zaka samu in ban manta ba sun kai mutum 1000 ne. To amma ghazwatu Tabuk shi kuwa sahabbai sun fita da yawa su ma a nan. Don riwaya Ka'ab bin Malik ya ce hatta la yajma'uhum kitabu hafiz, har littafin mai rubutu baya, wato yuridu bi zalika diwan ko, har wato takardan maga takarda baya iya ɗaukar su. An rubuta suna, wasu sai da suka je gazwatu Tabuka ba tare da an shigar da sunansu a cikin list ba. Kun gane wannan? To nuwasi. To shine jaishal umara'i ake ce jaishal umara bi hazihi kissa, da wannan kissa. To kaga a hadisin farko mun ce lokacin da ake dawowa daga Khaibar ne. A wannan kuma aka ce jaishal umara'i, a lokacin jaishal umara'i ne aka wannan abun ya faru, wato lokacin dawowa daga Gazwatu Mu'ta.
Na'am.
To amma tambaya, gazwatu Mu'ta annabi ya je? Ya je? Bai je ba. Dan yana zaune da suka yi shahada ne aka sa nuwasil? To shine jaishal umara'i, mun fahimci wannan ko? To kala fa wannan shi yake nuna muku damuwar sahabbai da sallah. Shi yasa Allah ya musu albarka mai yawa. Kun gane ko? Yawa, in kana kulawa da sallah, musamman kuma kana kula da lokacin sallah, to kana samun albarka a rayuwa sosai. Malamai suka ce ko kyaunka yana karuwa idan kana kula da yin sallah a lokaci. Kun gane? Eh, ba mai ahalari ya yi magana ba? Ce lissalati nurun azimun tushriku bihi qulubul musallina. Mun gane ba? To nurun azimun ɗin nan tabbas ne, da gaske ne. Tana haskaka wa mutum fuska. Kana yin sallah akan lokaci zaka ga fuskan kana walkiya. Allah haskaka mana. Mu je? To saboda haka da muka tashi muna gaggawa, wahilina li salatina, wato fazi'ina kenan, muka tashi muna gaggawa ga wato mu yi sallah. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ruwaidan ruwaidan. Annabi ya ce a sana ku yi abu da hankali da hankali, ruwaidan ruwaidan, wato mahalan mahalan, da hankali da hankali. Muna fahimta ko? Hatta idza ta'alat ash-shamsu, har rana sai da ta ɗaukaka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man kana minkum yarqa'u raka'atay al-fajr falyarka'huma. Nabi ya ce dukkan wanda dama yake raka'atay al-fajr to yayi waɗannan raka'atay al-fajr din. Faqama man kana yarka'uhuma, wanda suke yin wannan raka'ata al-fajr sai suka tashi. Wa man lam yakun yarka'uhuma, da ma waɗanda ba su yi din, faraka'uhuma, dukkanin suka tashi, wato dukkan sahabbai sai suka tashi suka yi wannan sallah din. Summa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yunadi bis sala, sai annabi ya umurta a kira sallah, fa nudiya biha, aka kira sallah. Fakama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla bina, falamman sarafa kala. Annabi ya tashi yayi mana sallah, ya inda ya juya sai ya ce, ala inna nahmadullah, ya ce tabbas lallai mun gode wa Allah. Mun gane ko? Wato a wani nuska din ala inna bihamdillah, madadin nahmadullah sai zama bihamdillah. Anna lam nakun fi shay'in min umuri duniya yashghuluna, tunda dai ba mu kasance kan wata abane na duniya da ta shagaltar da mu ba. Sallah mu bacci muka yi, kuma bacci ba don hutawa kawai muka yi bacci ba, mun yi ne domin gajiya. Mun gane? An salati na muka wato ba mu kasance dangane da wata al'amari na duniya ba wanda ya samu muka bar wato sallar mu. Walakin na arwahana kanat biyadillah, hannayenmu suna wato rayukanmu tana hannun Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Mun gane ko? Azza wa jallan a cikin Darul Ma'arif ne, kuna da shi a cikin nushanku ko? Fa arsalaha anna sha'a, duk lokaci da yake so zai saki waɗannan rayuka ɗin. Faman adaraka minkum salatal ghadati, wanda Allah ya sa ya riski sallar gobe, min gadin salatal ghadati, sallar safiya, min gadin salihan, a lokacinta da ake yinta, falyaqdi ma ma'aha mithlaha, ya biya tare da wannan sallar da wancan ɗin. Mun gane ko? Amma wannan hadisin shaz ne ai, ko ba shaz ba ne? Tunda kun ga ya saba wancan ai ko?
Sun rubuta shi a
Yawwa, shazi ne.
Na'am.
Da'if kuma ai shazul hadis ai min ad-da'af, min ad-diyaf. Dan haka wannan shazi ne, hadisin nan shazi ne. Ya saba wancan riwaya da muka karanta. Da me? Kissar Mu'ta annabi bai ji ba. Mun gane? Kuma a kissar Mu'ta kaga tunda annabi bai je ba kuma an dangana shi cewa annabi ya je, sai mu ce wal asahhu al hadisul awwal. Shine me? Gazwatu Khaybar. Mun gane? To gazwatu Khaybar annabi ya je ko bai je ba? Shi ma. Kun yi shiru ko? Sai hankali. To nuwasili.
A Khaibar annabi ya ce.
Haba. Ba Sayyidina Ali ba ne?
Ba a kuma aka haramta naman jaki da kuma
Aiwa, aiwa. To jazakumullahu khairan.
Na'am.
Kun ji a cikin fi ghazwati Khaybar ne aka yi haka.
Na'am.
Ina fatar mun gane.
Na'am.
To kun sira da na ce zan sallake sai a ƙarshen karatu zan tambaye. Allah saka wani malamin mu in yayi tambaya kar ku yi zaton zai ba ku ansa. Sai ya bari tukunna abun in ya ga kun muhimtar da abun sosai. Kafin nan sai gusuro wani ɓangaren ansan sai ya ba ku. Sauran kuma sai ya muku ishara da littattafai ya ce ku je ku karanta.
Na'am.
Shi ba ruwansa kana da littafin ko baka, wani littafin ma a ranar ne zaka ji sunan littafin. Eh. Shi ne kaɗai wanda ya taɓa ba mu fatawa, ya taɓa ba mu reference da wani littafi, Jundullah. Jundullah na a wannan almajirin wannan wanda ya fi zilal shi ne waye? Saidul Qutb. Wa yake da suna Sa'id Al-Hawa ko Hawa, wadda ya rubuta Jundullahi. To lokacin da na sayi Jundullahi nan da littafin Al-Iman na Ibn Taymiyyah, wallahi ina karanta ba na fahimta, saboda lokacin na ga 2001 ne ko 2000, 2001 ne ko na kyautata zaton 2001 ne. Saboda larabcin da suke cikin littafin sun fi ƙarfi na lokacin. Ba na iya gane me nake karantawa, sai in karanta shafi 10 ban gane jumloli 10 masu kyau a ciki ba. Kun gane ko? Da littafin Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim suna bani tsoro sosai. Sai na ukun su littafin Usaimin, saboda larabci da suke ciki. Har ina cewa wasu abokanai na nace kai malaman nan kan anya ma su kan asalin su ma wai ko dai suna son su nuna mutane larabci ne wai. Wallahi littafin Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim suna daga cikin littattafai da suke bani wahala a rayuwa. Amma yanzu kuma suna daga cikin littattafai mafi daɗin littafi. Kana karanta, to kowane mas'ala ɗaya kake karanta sai ka samu tara gyaran kafa a ciki. Na fatar mun gane.
Na'am.
Ya koya ma larabci, ya koya maka nahawu, ya koya maka iya mai da martani, ya koya maka ba da dalilai, ya kawo kuma dalilan har wadda ma baka tsammani dalili ba ne, a bayyana maka matsayin shi na dalili, kuma a nuna maka dalilin da ya sa aka tabbatar da shi cewa shi dalili ne.
Na'am.
Ka duba littafin Ibn Taymiyyah, in ya faɗi wani abu sai ka ga yanzu abin da yake bayyana a yanzu a ƙarshen duniyar nan sai ka ga ana ɗauko littafin Ibn Taymiyyah ana kafa hujja da shi. Allah ya musu baiwa. حدثنا عمرو بن عون أخبرنا خالد عن حسين عن ابن أبي قتادة عن أبي قتادة وهو عبد الله، شيني عبد الله، أبي قتادة عبد الله. Ina fatar mun gane ko? Haka ya zo a cikin Mukhtasar Al-Munziri, ya ce ana ce da shi Abdullahi, shine wato Abu Qatada ne. Wa hadha al-khabar, fi hadha al-khabar, dangane da wannan labari na dawowa, Qala fa qala inna Allaha qabada arwahakum. Allah ne ya damke rayukanku haisu sha'a, yadda yake so, wa raddaha haisu sha'a, kuma lokaci da yake so zai sake su. Ina fatar mun gane. Kum, ka tashi ya Bilal, fa'azzin bis sala, ka je ka kira mana sallah. Faƙamu fatatahharu, suka tashi suka yi alwala. Hatta izar tafa'ati shamsu, sai da rana ta ɗaukaku. Kaman nabiyu sallallahu alaihi wasallama fa salla bin nasi, annabi sai ya tashi yayi wa mutane sallah. Mun gane wannan? Wannan hadisin Bukhari da Nasa'i sun fito da wannan hadisi ne. Kuma kaga kenan a cikin wannan akwai istihbab na me? Sallar jama'a, salatul fa'ita ko salatul qada kenan, wato jama'atan. Shi yasa mai ahlari ya ce babu laifi iza kanu, idan me izastawas salatuhum ko in sallan su ya zama daidai iri ɗaya, za su iya yin sallan su. Ko da yake kalmar qada da ada a wajen malaman fikihu ne kawai yake da bambanci. Malaman lugha da alqada'u da al'ada'u duk ma'anansa ɗaya ne. Kun gane ba? Alqada'u da al'ada'u malaman fikihu ne kawai suke yin aiki da shi da ma'ana mabambanta. Kun gane? Yawa, don na ce alqada'u a babin fikihu ne, shi yasa za a yi amfani da shi. Ina fatar mun gane.
Sai dai malam ka ce idan sallan ya je.
Izastawa salatuhum ba, haka nan malamanmu na malikiya suka ce.
Kamar yanzu mai azahar zai iya bin masu la'asar?
Eto, a wannan a wata mazhaba zai iya, kamar a Hanabila ya halatta saboda hadisin Imamu Ahmad bin Hanbal, a hadisin Mu'az bin Jabal wanda yake Bukhari yake Muslim ko?
Na'am.
Eh, ka gane? Sun kafa hujja da wannan hadisi ne. To a mazhabar malikiya kuma suna kafa hujja da shin sallah idan suka saba za a iya bi? Suka ce a saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi yana Muslim.
Na'am.
Saboda annabi ya ce wala takhtalifu ala imamikum.
Na'am.
Suka ce kar ku saba wa limaminku.
Na'am.
To a cikin me? Suka ce a cikin al'amalu zahira wal a'malul batina.
Na'am.
A'malul batina kuma su ne me?
Aniya.
Yawwa, yana niyyar azhar kai kana la'asar, ko yana azhar ko yana la'asar kana azhar. Kaga ikhtalafta ala imamika. Haka wannan shine fatawarsu.
Na'am.
Eh, wala takhtalifu ala imamikum suka ce ma'anansa a gwajar niyya ma kar ka saba masa.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fikum. حدثنا هناد حدثنا عبثر عن حسين عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه. Ya yi ruwaya da ma'anansa. Qala fatawadda hina irtafa'at ash-shamsu fa salla bihim. Sai alwala a lokacin da rana ta yi sama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam fa salla bihim, sai musu sallah. Fahimna hadha? Anan fatawadda ko a wata nuska fatawadda'u biwawil jama'a. Wannan hadisin kuwa Imamun Nasa'i shi ma ya fito da irin wannan hadisin. حدثنا عباس الأنبري حدثنا سليمان بن داود وهو الطيالسي حدثنا سليمان يعني ابن المغيرة عن ثابت عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس في النوم تفريط. A bacci kan babu tafrid, wato babu taksiri, babu wato tafridi, babu sakaci. Innama tafritu fil yaqaza, mutum ido biyu Lokacin sallah yayi bai yi sallah ba, to shine yayi tafriti. Mun gane? To shine yayi sakaci a lokacin da yake yaqaza. An tu'akhkhira salatun, ka jinkirta sallah hatta yadkhula waqtu ukhra, har wani lokacin wata sallah ta shigo. To wannan shine tafriti. Hadisin nan Imamu Ahmad ya fito da shi, Imamun Nasa'i shi ma ya fito da wannan hadisin kuma sahihi. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا همام عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها. Wanda ya mance sallah to ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta. Idza zakaraha ko la kaffarata laha illa zalika, babu abunda zai kankare wannan zunubin sai shi. Eh, ma'ana babu abunda zai kankare wannan wajibcin sallan sai dai in ayi sallar a lokacin da aka tuna ta. Kun gane? To shin za a iya yin wannan sallah ɗin? Mutum zai sake biyan ta ko ba zai biya ta ba? A riwaya na Imam al-Baihaqi, wadda Imam Tayalisi, Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito, Imam Ahmad shi ma ya rawaito, Imam Tabarani ya rawaito, Baihaqi ma ya rawaito kamar yadda muka ce, amma a cikin isnadin da an ana fa daga Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, wadda kuma in dama in ya zo da an ana daga Al-Hasan bin Yasar Al-Basri, Al-Hasan bin Abil Hasan Yasar Al-Basri, to malamai sun ce ai dama Imam Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri yana yin tadlisi ko mudallis, ko yana daga cikin mudallisai, don haka yana tadlisi fi sama'ihi. To saboda haka amma riwayar a can ya faɗa cewa ala yanhakumullahu anir riba, Allah bai hane ku yin riba ba. Kun gane? A cikin riwayar da muka faɗa. Kun gane? Don sabbai sun zo sun ce ya Rasulallah, ala naqdiha, ba za mu biya wannan sallar ba li waqtiha, a lokacin ta, min al-ghadi, a gobe, kamar yadda muka ce a can ko a hadisi da muka karanta shazzaɗe. To shin za mu biya ta gobe? Faƙala ala yanhaqumullahu anir riba, Allah bai hane ku yin riba ba. Wa ya'khuzahu minkum, kuma to tunda ya hane ku ya za a iya karɓa daga gare ku? Kun gane? Ma'ana tunda yau kun yi ta, na gobe ba dole ba ne sai kun sake maimaitawa. Kun fahimta? To amma fa Al'abadi ya ce Nasa'i ya rawaito, ni ma na ce Nasa'in. Kuma gaskiya tsakani da Allah, to ban sani ba dai fa. Ku sake duba Nasa'in nan. Ana nufin Al-Mujtaba ko? Ku dubi an-Nasa'in nan, ni ban ga wannan hadisin ba. Fi ma a alam gaskiya ban ga wannan hadisin ba. Ku dubi wannan hadisin da lafazin da na faɗan nan babu shi a cikin Nasa'i. Sai da hankali, kun san malamai, watakila riwayatan bil ma'ana. Allahu a'lam. حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن يونس بن عبد بن عبيد عن الحسن عن عمران بن حصين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في مسير له. النبي ya kasance a wani tafiyarsa, fanamu suka yi bacci sahabbai, an salatil fajri, dangane da sallar safiya, fastai ka bi harri shamsi, sun farka saboda zafin rana. Fartafa'u kalilan, sai suka tashi ɗan kaɗan suka yi tafiya, Hatta istakallati shamsu, sai da rana ta yi sama. Istaqallat wato irtafa'at kenan. Eh, hatta irtafa'at wa ta'alat shams shine ma'anar istaqallat. Thumma amara mu'adhdhinan, sai annabi ya umurci Bilal mai kiran sallah, fa adhana, sai kira sallah, fa salla rak'atayn, annabi yayi sallah raka'a biyu qabla al-fajr, wato rak'atay al-fajr kenan. Summa aqama, summa sai ikama, Bilal yayi ikama, summa sallal fajr, sa'annar annabi yayi sallar safiya. Wannan hadisin Imam Tabarani ya rawaito shi cikin Mu'jamul Kabir, Imam Daraqutni ya rawaito shi a cikin littafinsa Sunan, sanar Hakimun Naisaburi ya rawaito shi, Imam Ahmad, Imam Al-Baihaqi dukan su rawaito. Allah ya ji kansu da rahama. Raka'atai qabla al-fajr nan sune sunnat al-fajr. Ibn al-Munziri yace zakara Ali ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini malamin Imam al-Bukhari ya ambata, wa Abu Hatim razi da Abu Hatim razi wa ghayruhuma da waninsu, anna al-Hasana lam yasma min Imran bin Husayn, bai ji wannan hadisin daga Imran dan Husayn ba. وقد أخرج البخاري ومسلم حديث عمران بن حسين مطولا. Bukhari da Muslim sun fito da shi hadisin da tsayi, min riwayati Abi Raja'in al-Attar, daga riwayar Abu Raja'in al-Attaridi an Imran, daga Imrana bin Husayn. Walaysa fi dhikri al-adhani wal iqama, a cikin shi babu ba ambaci al-iqama da kuma al-azan ba. Yanzu mun gane? Bukhari da Muslim da Ahmad sun fito da wannan hadisin kamar yadda na faɗa. To kenan kaga Al-Hasan bai ji daga gare shi ba. Mun gane ko? Kuma Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Yasarul Basri ake nufi. Shine Imam Al-Hasan al-Basri. Kaga media da fasata lokaci yayi?
12 ya da mintuna.
Ikon Allah. To, ba mu karasa babin ko? Sai mu sai a ƙarshen babin. Kanmu bata cimma ruwa ba kenan. Ba mu yi 20 ɗin ba. Na'am. Nuwasil? حدثنا عباس الأنبري. Ku duba Abbas ɗin nan, a wani gudan za ku ga an sa da alifun da lamun. Al-Abbasul Ambari. Wani gwajar kuma sai a sa Abbasu nil Ambari kawai. Mun gane? Yawwa, ku kula. Ha, yani hawala sanad. Wa haddathana Ahmad bin Salih, wa hadha lafzu Abbas, wannan lafazin Abbas al-Ambari ne. Anna Abdullahi bin Yazida حدثهم عن حيوة بن شريح عن عياش بن عياش، يعني الكتباني، عياش بن عياش الكتباني، أن قليبة بن صبح حدثهم، قليبة بن صبح يا باس لاباري، أن زبرقان بن يزيد كو زبرقان حدثه يا باشي لاباري، شيني زبرقان بن عمرو الضمري. Mun gane? Zibraqan bin Amru ad-Damari shine wato shine wannan a cikin wannan isnadin. Fahimna haza? An ammihi, daga baffansa, kaga gashi nan, ammihi Amri bin Umayya ad-Damari. Kala yace kunna mun kasance. Mun gane ko? Eh.
Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'di asfarihi, mun kasance tare da manzo Allah a sashin tafiye-tafiyensa. Fanama an anis subuh, sai bacci, bai yi sallar asuba ba, hatta tala'ati shamsu, har sai da rana ta fito. Fastai kaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, manzo Allah ya farka ya ce, tatanahu an hazal makan, ku dan masa daga wannan gurin. Kala summa amara Bilalan fa'adhana, sai umarci Bilal ya kira sallah. Summa tawadda'u wa sallau raka'atayil fajr, sai suka yi tashi suka yi sallah raka'atayil fajr. Summa amara Bilalan fa aqama, ya umarci Bilal ya sai da sallah, fa aqama salata fa salla bihim salata subh, sai annabi ya yi musu sallah ta safiya. Mun gane ko? Wannan hadisin ta wani fuskar daban Imamun Nasa'i ya fito da shi, hakanar Imamu Ahmad shi ma ya fito da wannan hadisin, Imamu Al-Baihaqi shi ma ya fito da shi, Abu Ya'la shi ma ya fito da shi, Imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jam as-Saghir ya fito da shi.
Na'am.
حدثنا إبراهيم بن الحسن حدثنا حجاج يعني ابن محمد حدثنا حريز حول السند حدثنا وحدثنا عبيد بن أبي الوزير حدثنا مبشر يعني الحلبي حدثنا حريز يعني ابن عثمان حدثني يزيد بن صالح عن ذي مخبر الحبشي وكان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم. Shi Mikhbar ya kasance yana yi wa annabi hidima. Mun gane ko?
Na'am.
Eh, yana yi wa annabi hidima. Fi hadha al-khabar, a wannan labarin na dawowa daga tafiya. Kala ya ce fatawadda'a, sai yayi alwala, ya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wudu'an, yana nufin annabi. Mun gane ko? Fatawadda'a, sai annabi yayi alwala wudu'an lam yaltha minhu turab, lam yaltha minhu turab, wadda kasa ma bata gama jikewa ba, shine yaltha. Mun gane ko? A wani larabci ko Huzailu ne suna cewa litta. Mun gane? Litta ya littu. Mun gane? Latta ya ko litta, latta ya luttu. Latta ya luttu shine kwaba abu, shi yasa ake ce allata ko? Wato li'annahum yalittu lahum sawika.
Na'am.
Wato lam yalit al-ard, wato kasa, ruwa ma bata jika kasa ta kwabe da wannan kasan ba, shine ma'anar. Fahimtu maza? Ko ba ku fahimta ba?
Na'am.
An fahimta da kyau? Ma'anar lam yaltha, wato ma'ana wato kasa ma bata jike ba ta cakuɗanyu da ruwa.
Na'am.
Ruwan da annabi ya yi alwala da shi ɗan kaɗan ne, don a nuna maka yadda annabi yake ba zubar da ruwa yake yi ba.
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
To nuwasi.
Na'am.
Shine lam yaltha minhu turab. Summa amara Bilalan fa'adhana, sai umurci Bilal ya kira sallah. Summa qama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tashi, faraka raka'atayn, yayi raka'a biyu, ghaira ajlin, ba tare da gaggawa ba. Thumma qala li Bilalin aqimis salata, ce kai mana ikama, kai ikaman sallah. Summa salla alfarda, sai annabi yayi sallah ta farilla din. Mun gane wannan? Annabi yayi sallah ta farilla, ita ce sallar asuba, wa huwa ghairu ajlin, ita ma ba da gaggawa ba. Qala an Hajjajin an Yazid bin Sulaih حدثني ذو مخبر رجل من الحبشة. مخبر ɗin nan wani mutum ne daga ƙasar Ethiopia. Wa qala Ubaid bin Yazid Bin Sulayh bin Salih, Ubaidu bin Salih. Wannan hadisin Imamu Ahmad ne fito da shi. حدثنا مؤمل بن الفضل حدثنا الوليد عن حريز يعني ابن عثمان عن يزيد بن صالح عن مخبر بن أخي النجاشي. Dan dan uwan Najashi ne. Kaga Najashi azimul mai kenan? Wato azimul Rum ko wannan imamun Najashi. Na fatar mun gane. Sarkin Ethiopia. Fi hadha al-khabar, shi ma yana ba da labari akan wannan labarin dawowa daga tafiya. Kala ya ce fa adhana wa huwa ghairu ajil. Ya kira sallah wa huwa ghairu ajil, ba tare da gaggawa ba annabi ya sallah ne. Amma wannan riwayan shazi ne, domin ai a can sallah ne aka ce sallah wa huwa ghairu ajil a riwayar baya ko ya yi rakata alfajir ba da gaggawa ba, rakata salatul fard su ma ba da gaggawa ba. To kaga wannan ya saba wa azana wa huwa ghairu ajil din. Ya zama shazi ne saboda saba wa waɗancan riwayoyi da suka gabata. Hakanar Imamul Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce. Sai hadisi na ƙarshe. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر، شنو غندر كو، حدثنا شعبة بن الحجاج بن الوردي العتكي، كاغا شنو بسطام الواسطي كو، عن جامع بن شداد سمعت عبد الرحمن بن علقمة بن أبي علقمة سمعت عبد الله بن مسعود أقبلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية. Mun dawo a zamanin da aka je yaƙin Hudaybiya, wato sulhun Hudaybiya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man yaqla'una, man yaqla'una, waye zai mana gadi? Shine man yaqla'una, yani man yuhafiz lana alwaqta, waye zai kiyaye mana lokaci? Faqala Bilalun, Bilal bin Rabah ya ce ana, ni ne. Fanamu hatta tala'ati shams, suka yi bacci duka suna jirar Bilal zai kula musu da lokaci. Hatta tala'ati shams fastaykaza an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama faqala if'alu kama kuntum taf'alun. Annabi ya ce ku yi sallar ku kamar yadda kuke yi a gida a nise. Kala fa fa'alna, sai muka yi raka'atai alfajr, muka yi kamar yadda muke yi a gida a nise. Qala fa kadhalika faf'alu liman nama aw nasiya, kamar haka duka wanda ya bacci ko ya yi mantuwa, to kamar haka ya yi sallansa a nise ba tare da wato ya ji tsoron jinkiri ba. To wannan babin ya kare. Me za mu fahimta a ƙarƙashin waɗannan hadisan? Za mu fahimci cewa a wannan hadisin da muka karanta na ƙarshe, shi ko ya kun ga hadisin farko ya ce a ina? A Khaibar aka yi haka, a dawowa daga Khaibara. Hadisi na biyu ya ce me? Daga Mu'ta. Hadisi na uku yanzu shi kuma daga Hudaybiya. Amma ya inganci hadisin yake, hadisin ingantacce ne. Mun gane? To malamai da suka ga waɗannan hadisan, suka haɗa kawukan wannan hadisan, sai suka ce to labudda zai iya yiwuwa ko irin wannan abun ya mamaitu, tunda kun ga lafuzar ma mabambanta ne. Suka ce ta iya yiwuwa watakila irin wannan ya mamaitu a gurare mabambanta, Daga wato ya koka da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake dawowa. Sai a ce ya maimaitu a lokacin da aka je sulhul Hudaybiyya, ya maimaitu kuma a lokacin da ake dawowa daga Khaibar. Amma ghazwatu Mu'ta mun ce dama hadisin shazza ce. Dalili da yasa ta zama shazi saboda ta saba wa hadisin da suka rigaye ta. Hadisin da suka rigaye ta duka sun ambata a dawowar Annabi ne, to kuma Annabi bai je Mu'ta ba, kamar yadda zance ya gabata. Don haka za mu tsaya a kan wannan babin, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Abin da muka yi kuskure a matsayinmu na bayi masu kusakurai, Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. أقول ما قلت وسمعتم وأسأل الله العفو والعافية والسلام والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.